Assalamu alaikum jama'a, an tashi lafiya. To ina ma kowa fatan alkhairi. Kamar yadda muka yi alkawali bisa shiri namu mai suna Kalma Ke Gyara, Kalma Ke Ɓanna. To, ita 'yan an ka ce kalma, duka mai jin harshen Hausa ya san menene kalma. Ma'ana zance na baki. Malam Bahaushe ya ce baki ke yanke wuya. Kalma tana haddasawa, kalma kuma tana gyara. Bi ma'ana in muka ɗauki ɓangaren gyara, kalmomi irin waɗanda ke kawo gyara cikin zamantakewa, irin waɗanda Allah ya hore mini su ne zan so ma kwatanta ma mutane. Lokacin da duk ɗan adam, abokin zamanka, mai ɗakin ka ce, ɗanka ne, maƙwabcinka ne, abokinka ne, yayanka ne, duka dai abokin zama. Duk lokacin da ya furto maka kalma ta ɓanna, to kai ka furta mishi kalma ta gyara. Magana cikin tattausan murya, kalma cikin tattausan murya ita ce ke gyara. Kalma cikin zazzafan murya ita ke ɓanna. Wannan shine ma'anan kalma ke gyara, kalma ke ɓanna. Kalma cikin tattausan murya mai laushi ita ke gyara. Kalma cikin zazzafan murya mai zafi ita ke ɓanna. Ta haka ana in ka so ka zauna da kowa lafiya, ka ba zuciyarka ruwan sanyi, ka san wace irin kalma za ka furta ma mutum. Idan ranka ya ɓaci, ka san wace irin kalma za ka furta ma mutum. Duniya ba komi ba ce. In kun duba da haƙuri annabi ya tsere kowa duniya, ya samu gata wajen Ubangiji, ya samu komi wajen Ubangiji. Alfarmashi muke ci, ta dalilin shi muke komi, saboda duk alfarmashi muke ci a doron duniya. Kuma da haƙuri ne ya wuce kowa. Kenan idan aka yi maka abu, kana da gaskiya, lalle rai zai ɓaci. Me ka zama mai haƙuri, ka ba zuciyarka haƙuri, ka faɗi kalma tattausa mai sanyi wadda za ta kawo gyara. Shi abokin zamanka idan ya kasance ya ɓata maka rai ko ya zalunce ka ko ya yi maka wani abu na takaici, sai ka gaya mishi kalma mai sanyi, wallahi zai yi découragé. Sannan zai kama matsayinka, sannan zai sanin kai ba ƙaramin mutum kake ba. Zan ɗan baku wani misali. Kamar yanzu ka tahiya ne sai kare ya taso yana maka wow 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 wow, kai ma sai ka duka ka yi mishi wow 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 wow. Da kai da karen waye ya zama dabba? Shi ho dabba ne. Sai ya yi maka haushi, kai ma ka mishi haushi. To haka tsakanin wanda ya tashi da zazzafan murya yana faɗa, yana da gaskiya baya da gaskiya, kai kuma ka yi sanyi, ka yi kamar baka san yana yi ba. To hukunci tsakanin kuwa da ka san kare yana yi maka haushi ne, baka kula shi ba kenan, zuwa gaba shi wannan zai gane cewa kai ashe wane ya san abin da yake, wane babban mutum ne. Don haukar gada nake yi ba tsoro na ya kai ba, ban fi shi ƙarfi ba, amma sai ya ƙyale ni. Sai ya je ya yi ma kanshi karatun ta natsu, sai ya gane cewa Kai, wanan nan ya kamata in girmama shi. Shi da kanshi zai dawo ya ce, wane wallahi abin da ya faru, don Allah kai haƙuri. Kaga tun nan shi ya baka girmanka. To amma idan ka tamsa mishi da miyagun kalmomi, shi ma ya jeho ma miyagun kalmomi, sai a samu matsala. Kalma ta yi ɓanna. Amma in ka bi shi tsawa ne ya hankuri, abin duniya menene? Duk abu da na ƙi hankuri, shi ta jeho ma kalmomi masu zai na ji, na ji, na ji. Ka tsaya ka kwantar mai da hankalin shi, ka nurar da shi cikin natsuwa, kalmomi masu sanyi, sai ya fahimce ka, har ya dawo ya ce maka, wane don Allah ya haƙuri. Lalle na san maganganun da na furta maka, na yi ta zagin ka kuma baka tamsa min ba, da Allah wane ka yi haƙuri. To wannan shine zai kawo mana ci gaba a cikin rayuwanmu. Tunda ku duba ku gani, ‘yan uwana, Allah subhanahu wa ta'ala muna mishi laifi. Shi ya halicce mu, ya busa muna rayuwa, shi ke ba mu arziki, ya ba mu abinci, ya ba mu komi. Amma sai ya ce mu yi, sai mu ƙi. Amma kuma idan muka dawo bayan mun saba mishi, mun ɓata mishi, mun ƙi abin da yake so, muka dawo muka ce astaghfirullah azim, astaghfirullah azim, sai ce na yahe. To bale tsakaninmu, ba ka ba mutum, ban baka baka bani, ban cishe ka baka cishe ni, dukan mu wajen Allah muke nema. Allah da ma ya ɗauke da komi namu, in muka yi mishi laifi yana yafe mana. To sai tsakaninmu sai mu ce ba mu ba zuciyoyinmu ruwan sanyi, mu dinga yafa juna. Hey, Allah ya ce mu so junanmu ya so mu. Don haka ‘yan uwana, cikin wannan shiri mai suna Kalma Ke Gyara, Kalma Ke Ɓanna, ina son waɗannan darussa nawa mutane su yi amfani da su. Shirye-shiryen suna da yawa. Shirye-shiryen suna da yawa. Nan gaba za a kawo muku wani shiri wanda ya fi wannan, ko kuma nan gaba za mu kawo muku ci gaban wannan shiri, shine kamar ɓanna, abin da zai haddasa ɓanna cikin kalma. Sannan menene makoman wanda ba ya da haƙuri yana furta kalmar ɓarna? Nan da sati ko nan da kwana 3 zan kawo muku yanayin makoman mutumin da baya da haƙuri mai furta kalmomi na ɓarna ba gyara ba. Idan yana yi, mutum sai ya bari, saboda duk duniya in ka kasance mai furta kalma ta ɓarna, kai kuma sai ka zama mai yin nadama. Amma ku biyo mu cikin wannan shiri, zan kwatanta muku yadda abin yake, kuma in Allah da duk Bahaushe mai lura zai gano haka kuma zai amfana. Allah ya sa mu dace. Ina ma kowa fata alkhairi.